Kana magana da mace kana kallon waya, gani take kai mata mugun wulakanci. Wato ba ma ita kake saurare ba, so take kawai ga baki ɗaya ka tsaya kai haka ce to ina saurare. Ka dinga kallanta ta yi bayanin ta tabbatar ka ba ta kula da zuciyarka da kwakwalwarka da tunaninka, ita kake saurare. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya koyar. Kun ga ya tsaya tun da ta fara labarin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa mata baki ba sai da ta gama labarin kawai sai ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Sai a nan ya ce to duk labarin da kika bayar na mata 11, to ni yadda ummu zar'in ɗin nan, wato mijinta Abu Zar'in ya mai da ita yan lele, to ke ma yan lele ce a gurina. Kan a nan ya ta'aliki. Kun ga wannan ya nuna mana kenan cewa wajibi ne ga miji ya keɓance wani lokaci musamman don zama da iyalansa, domin ya ji maganganunsu ya kuma sannan ita mace idan kana harkokinka ba ruwanta da me kake yi, wahalar da ka sha a waje babu ruwanta, halin da kake ciki na samu ko rashi babu ruwanta. In kana son macenka ta zama ta damu da kai, kai ma ka damu da ita. Ka dinga ɗan shigo da ita cikin wasu abubuwa da suka shafe ka, tana sanin halin da ake ciki da damuwar da ake ciki da sauransu. To shi kaga ita ma ka ba ta dama, to kina da wata shawara ne da zaki bani akan kaza. In ta kawo maka wata shawara wallahi sai kai mamaki. Akwai su da ƙwaƙwalwa da hangen nesa, kawai dai ba a tsaya a saurare su ne. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka sulhu da biya, kaga Ummu Salama ta ba shi shawara, ta ba da shawara kamar yadda Allah ya umarce shi, wa shawurhum wa shawurhum. A gani fa afu an wasu kafir wa shawurhum fil amri. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa amruhum shura bainahum, ya karɓi shawararta.